الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال تعالى: هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. فالصلاة على النبي تكفر بإذن الله ذنبا عظيما وتورث عزا وتكريما. ومعناها: اللهم زده شرفا وتعظيما ورفعة وقدرا. وأما التسليم فمعناه سلمه مما يخاف على أمته، فأكثروا من الصلاة على النبي وافعلوا ما ندبكم مولاكم إليه، تلقون جنة ونعيما، جنة ونعيما. وقال سيد العالمين: صلوا علي فإن صلاتكم علي زكاة لكم، واسألوا الله لي الوسيلة. قالوا: يا رسول الله، وما الوسيلة؟ قال: أعلى درجة في الجنة لا ينالها إلا رجل واحد، وأنا أرجو أن أكون ذلك الرجل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, yau abin da kuɗubar tamu ta ƙunsa shine tunawa ko tunatar da ‘yan uwa musulmi su tuna da masoyinsu, mai tausayinsu ko mai tausaya musu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji maɗaukakin sarki ya siffanta shi da cewa: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim." Duk abin da yake takura ne a gare mu, Annabi baya so. Duk wani matsi da takura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wanka, Matarsa ta kai mar ruwan wanka, ya gama wankan, ta kawo mara tawul, ta bi komar ya tsantsane jikinsa, ta ce ba zai karɓa ba, saboda kar ya wahalar da al'ummarsa a ce duk wanda i wanka ya sa ya tsantsane jikinsa da tawul, saboda tsabagen sassauci da rahama da rangwame da tausayi da tausayawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mana. Ba kai ka naɗa shi ba, Allah ne ya naɗa shi. Ba kai ka zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi. To amma ga wanda kai ka zaɓe shi, kai ka liƙa fuskarsa a jikin bango, shi kuma baya tausaya maka. Da haka yau kenan za mu tuna da mai tausaya mana da mai tausayinmu, don mu ji sauƙin raɗaɗin da ike damunmu a kan mutumin da muka zaɓe shi, muka liƙa fuskarsa, muka yi faɗa a kansa, ya ƙi tausaya mana. Fastar Annabi sallallahu alaihi a ina take a zuciyarka? A liƙe take a zuciyarka ko a ina take? Ka taɓa yin faɗa akan fastar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ƙyamata ɗan uwanka saboda ya ƙi Annabi? Me yasa baka yi fushi da fushin, baka yi fushi dan an taɓa Annabi ba, amma ka yi fushi dan an yage wa ɗan uwanka ɗan takararka ta fasta? To yau mutum a yau ɗin nan za mu tuna da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin salatin Annabi yakan sa mu ji daɗin rayuwa, domin masoyin Allah ne, wanda Allah yake so shi kake so, da haka Allah ba zai baka haka ba. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Ni da ku duk mu ji tsoron Allah. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki bai umarce mu ba da ya fara ta kansa. Akwai abubuwan da Allah bai umarce mu ba ya ce mai sai da ya fara ta kansa. Menene? Sai ka ce abu na farko shine zalunci. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta kai na zalunci, sannan na haramta muku. To amma inda zalunci bai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da mala'ikunsa su ne wa Annabi salati. Saboda haka sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikunsa su ne wa Annabi salati, kuma ku yi mana. Lokaci nawa ka sa wa salatin Annabi? Wannan bawan Allah da Allah ya fi son sa ya ce a yi masa salati, sau nawa kake wa Annabi salati? Da haka mu so masoyin Allah, sai Allah ya so mu. To ya za a yi ka so Annabi? Shine ka bi shi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ku bi abin da na ce, ku ɗau hanyar da na ɗauka, to sai Allah ya so ku. To in muka zama masoya a gurin Allah, ba wani azzalimi da zai zo ya gigita mu, ba wani macuci da zai zo ya hargitsa mana tunaninmu, babu shi. To mu jure wa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka ji a cikin Suratul Ahzab din dai inda Allah yake cewa huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatahu liyukhrijakum minaz zulumati ila nur. Kenan Salatin da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana, wanda salati ne? Shine in mun yi wa Annabi salati, Allah ya mana salati. To wannan salatin ku Allah ba zai bari mu shiga cikin tsaka mai wuya ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki yi maka addu'a, yi maka salati da kansa, to ba yadda za a yi ka shiga cikin tsaka mai wuya. To in kai wa Annabi salati, Allah zai maka salatin. Da Allah zai mana shine zai fitar da mu daga cikin ƙangin masifa, ya shigar da mu cikin hasken imani. Salati ga Annabi tana kankare zunubi, kuma yana sa ka zama mutumin babban mutum mai daraja, mai kima. Za a dinga ganin darajar mu, ana raga mana saboda darajar mu. Amma yanzu ba a ganin darajar mu, don haka ba a raga mana. A ce yanzu, a ce kamar wannan man fetur ya zama kamar wasan yara, a ƙara, a ƙara ƙarawa, a ƙara ƙarawa. In an ƙara an ga talakan bai mutu ba, sai a ƙara. In an ga bai mutu ba, sai a ƙara. Yanzu ma an daɗa. To kaga babu abin da ya kamata, tunda waɗannan ba sa tausayin mu. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ƙaunar tamu shine ba mu umarni, ya ce mu bi shugabanni, kar mu musu tawaye. To amma ya Rasulullahi, waɗanda ka ce mu bi su ɗin ba sa tausaya mana, ba sa tausayin mu. Kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya ta yake cewa ummati, al'ummata. Idan aka je gurin Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, aka je gurin Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ceto ba ranar lahira. In aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk filin alkiyama babu wanda baya ta kansa, shi Annabi shi kadai shine ba ta kansa yake ba. In Allah ya ce me kake buƙata, ta zai ce ummati, al'ummata nake so a ragawa. Ya yi sujjada, an ce ya ɗago, me kake buƙata, tambayi a baka, sai ce ummati. Da haka tun kafin ya bar duniya ya ce duk wanda bai ragawa al'ummarsa ba, Allah kar ka raga masa. Ya Ubangiji, duk wanda bai ragawa al'ummata ba, Allah kar ka raga masa. Duk wanda ya sa al'ummata a cikin tsanani, Allah ka sa ya cikin tsanani. Wannan addu'ar inda suna zama a wurin wa'azi, duk wani mutumin da yake riƙe da madafun iko ba zai iya tare haƙƙin talakawa saboda maslahar kansa ya jefa mutane cikin bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku yi min salati, domin salatin ku a gare ni zakka ce, zakka ce a gare ku. Sannan ku roƙa min. Idan za ka yi wa Annabi salati, in ka yi wa Annabi salati, in ka ce Allah ka yi wa Annabi salati, to in ba ka yi wa mayamar kenan ba salatin naka ake buƙata, ba wai buƙatar salatin ake ba, buƙata ake yi kai ka ci albarkacin salatin. Ka yi wa Annabi salati, Allah ya baka tukwicin da ya fi abin da kai. Amma Annabi ya ce a roƙa mar daraja, in baka roƙa mar ma Allah ya bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Allah ya bashi wannan daraja. Allah ya ce zai tahe shi a maqaman mahmuda. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu dinga yi masalati dan Allah ya dinga kula, ya dinga sani da mu, ya dinga san da mu, saboda mun san da masoyinsa. Haka in baka yi masalatin ba ma kai ka rasa. Da haka kenan yau wa Annabi salati wata tarbiyya ce da aka tarbiyyantar da mu dan da zikirin Ubangiji don ya magance mana matsalar rayuwa. Yawaita yi wa Annabi salati kenan Allah yana yawaita yi maka salati. In ku salati kake fuskanta daga Ubangiji, yau za ka shiga cikin tsaka mai wuya, ka dinga surutai, Wanda baka san abin da kake faɗa ba, saboda me? Abin da yake zuciyarka ya fi ƙarfinka. Suka ce, ya Rasulullah, me wasila? Ya ce wani mukami ne a aljanna wanda ba wanda ya dace sai wani bawa guda ɗaya, Allah shi kaɗai wannan bawan zai bawa. Da haka in ka roƙa mana, in annabi ya ce in ka roƙa mani wasila, to ni kuma ceto na wajibi ne a gare ka. Duniya da lahira ba za ka yi ga cikin tsaka mai wuya ba. ‘Yan uwa musulmi, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku yawaita yi masalati. A wata daga cikin riwaya ta zo cewa waɗanda suke wa Annabi salati suna da karama guda 10 a hadisai wanda suka zo da yawa. Akwai hadisai wanda Imam Suyuti ya faɗi a cikin Jami'ul Kabir, ya jero su: man salla alayya salatan sallallahu biha ashara, wanda ya wa Annabi salati yana da lada 10. To in ka jera hadisan zaka ga sun baka wayannan abubuwan guda 10. Na farko, Ubangiji zai ma salati. Ubangiji yi maka salati. Da haka ka samu karɓuwa a gurin Ubangiji. Ba don komai ba ya kamata mu gyara aikinmu yanzu, ba don komai ba ya kamata mu gyara aikinmu, don kawai in mun yi addu'a ta karɓu. Kuma Annabi ya ce ka gyara aikinka, addu'arka ta karɓu. Allah ya karɓi addu'a, yi mana canji da shugabanni na gari. Wannan mun ci ribar addu'a ta mu. To mu ma sai mu koma na garin, sai Allah ya canza mana. Da haka yi Allah ya ma salati ai ba karamar karama ba ce. Yanzu yau jiya salati nawa Allah ya maka? Ka manta, saboda salatin annabin ba kai ba, ba a yi mutuwa ba bare a ce maka salatin annabi 10. Kai ma kafin kai uku an wuce gun. Ba sadakar uku aka je bare a ce maka ai 10. In kuma baka je jam'i ba ma, wataƙila a masallacin da suke hakan ba kai ba. To mu salatin annabi ba sai an saka ba, shi ne ya sa ka tun farko, za ka ba sai an saka ba, ko da yaushe za ka iya masalati. Abu na biyu shine za ka samu ceton Annabi. Kaga wannan garaɓasa ce. Allah yana maka salati a duniya, Allah ya san da kai, sannan kuma za ka samu ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ka yi koyi da mala'iku, saboda a cikin bayin Allah ba wanda ya fara yi wa Annabi salati bayan Allah ya mala'iku. To Allah ya masa, mala'iku sun masa, kai kuma ka yi hiru? To ka yi koyi da mala'iku na salatin da suke wa Annabi, kai ma kai masa. Abu na huɗu ne ka bambanta da munafukai wanda ba su yi wa Annabi salati. Malamai suke cewa wanda bai wa Annabi salati munafiki ne. Imamu Shafi'i ya ce in kai sallah ma a zaman tahiya ba kai wa Annabi salati ba har ka sallame, baka da sallah. Annabi ai ya fi ƙarfin haka. Ce ka yi sallah ba kai salatin Annabi ba ka sallame, ya ce baka da sallah. Abu na biyar shine shafewa kurakurai. Kana salatin Annabi to kurakuranka baka da shi, an goge ma. Na shida, biyan bukatunka na alkhairi. In kana yawaita salatin Annabi bukatunka za su biya. Mu kuma yanzu bukatunmu me? Babban bukatunmu shine kau da yunwa. Sai kaga Allah ya sa ka kawar da ita, Allah ya baka ludufi, ka samu ka ƙetare wannan siraɗin. Na bakwai shine Allah maɗaukakin sarki zai haska kama gabanka da bayanka. Ya kasance Allah ya haska kama, kana da kwarjini da mutunci da kima.
Allah yana son ka kenan. Ya ce da mala'iku su soka, mala'iku sun soka, sai ya sanya maka karɓuwa a bayan ƙasa, kowa ya je yana son ka. Amma in Allah ya tsane ka, sai ya sa mala'iku su tsane ka, sannan ya sa maka karan tsana a duniya, kowa ya je ya tsane ka. Abu na takwas shine tsira daga wuta. Attasi a na tara shine shiga gidan aljanna. Abu na 10 shine sallama, Ubangiji ya maka sallama, sallama daga Ubangiji. To abubuwan nan guda 10 wanda ya jure wa salatin annabi zai same su. Don haka abin da za mu shi ne mu ce, ya Ubangiji, ka kai tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akthiru alayya min as-salati fi yawm al-jumu'a. Yace kun ga ranar juma'an nan, ku yawaita mun salati, domin salatin da al'ummata suke mun yana samuna. Ce duk wanda ya fi yawaita yi mun salati, to ya fi kowa kusa da ni ranar lahira, ya fi kowa kusa da ni. Wani hadisin Ahmad ya rawaito hadisin da Imam Bukhari, amma ba a cikin Jami'u Sahih, a cikin Adabul Mufrad, da Nasa'i da Abu Ya'la da Ibn Hibban da Hakim da Baihaqi da suka rawaito shi. Da haka ranar Juma'a ka yawaita yi wa Annabi salati. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ka yi masa salati, amma ran Juma'a ka linka. Akwai hadisin da ya zo, Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin a cikin Shu'ab al-Iman, ya ce, man salla alayya inda qabri, duk wanda imin salati a daidai kabarina, ya ce zan ji Allah zai isar mini. Akwai mala'ikan da Allah ya sanya yake isar wa Annabi salati daga al'ummarsa. Wa man salla alayya na'iyan bil hamza, na'iyan ba na'iyan ba, bil ainun ne ma'ana daban, na'iyan ma'ana ko mun tazarar tsakanina da shi, yana Madina kana nan, ko mun nisa, in dai kai wa Annabi salati to zai same shi. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai warware masa matsalarsa a rayuwa. Ko mun nisa an kai wa Annabi salati zai same shi. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi ya ce, man salla alayya yawmal juma'a, wanda ya mun salati ranar Juma'a ko daren Juma'a sau 100, to Allah maɗaukakin sarki zai biya mar bukatunsa guda mi'ata haja, zai biya mar bukatunsa guda 100, guda 70 a gidan duniya, guda 30 kuma 70 fi hawa'ijil akhira wa 30 fi hawa'ijid duniya. Guda 70 a bukatun lahira, abinda kake buƙata a lahira shi za a yi maka guda 70, 30 ɗin kuma bukatunka na duniya a warware masu. Na san dai bukatunmu na duniya ba, na san akwai, in akwai ta ɗaya wadda ba wannan ba, to ta biyun za ta zama wannan tsadar rayuwa ce. To kaga da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu kori wannan tsadar. Wannan hadisin Dailami ya rawaito shi, haka Baihaƙi ma ya rawaito a cikin Shu'abul Iman, amma hadisi ne mai rauni.
Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai mar 10. Wanda ya mun 10, Allah zai mar 100. Wanda ya mun 100 kuma, to kuma sai aljanna. Da haka in ka yawaita yi wa Annabi salati, to alama ce ta cewa akwai ƙaunarsa a zuciyarka, kuma sannan da biyayya. Don haka zikirinka ya kasance kana yawaita la ilaha illallah kana yi. In ka tafi kana cikin mota, kai kanka ka san motar nan ko yaya aka samu saɓani za a samu matsala, amma ka kunna disko kana ji. Mai mota kuna tafiya ya je ya kunna muku disko, kuna tafiya ba ruwanku, ko da rawani ka shiga motar wani, wallahi ya kunna ma disko. Ko da me, komun darajarka, komun mutuncinka, komun malantarka, sai kunna ma disko. In ka daɗe baka ji ma nan sai ka cahiya. Mutane ba sa ganin, to baka ga darajar Ubangiji ba bare ta mutane. Kuma ko yaya aka samu matsala fa, matsala ce za ta faru. To amma mu sai Annabi ya koya mana, kana tafiya da babur ɗinka, in ka hau kan tudu kana Allahu akbar, kana kai tudu, Allah ya fi ka. Na haka in za ka gangara, sai Allah ya sa ka ka gangare, ka gangara ba ka gangare ba. Haka in kana tafiya sai ka dinga subhanallah, subhanallah. Wannan duk tafiya akan raƙumi ma fa, bare mota. Su akan raƙumi suke tafiyan nan, amma suke wannan zikirin. In an hau tudu, Allahu akbar. In an gangara, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Wani mai sabon babur a kwanakin baya da ya sungumo ni a wani gari, ya taho da gudu kuma ya kunna waya saboda tsabar naci, ya kunna ƙaramar waya sai ya riƙe babur ɗin da haka, sannan ya kara wayar a kunnensa yake ji. Sai na taɓa shi na ce ɗan tsaya. Bayan ya tsaya na ce, kaga wannan hanyar da kake ganin ta da wannan ƙarfin, to ba abin da zai sa ku rabu lafiya sai zikiri. Sai ce gaskiya ne malam, sai ya kahe. Ina sha na ce ya kahe ba zai kahe ba. In ce zikiri za ka dinga yi, in ka sauka duk abin da ka je ma ban halatta maka ba, amma duk abin da za ka je dai wannan hanyar da kake gani, to in mutuwa za ka yi ma ka cika da imani, ba kana wannan abin kuma ka je ka mutu ba, kana wasa da rayuwa. Ko mushrikan da idan suna cikin kwale-kwale, Allah suke ambata, saboda sun san shine mabuwayi. Amma kana mota kana sa kiɗa, Allah ya rufa mana asiri. Wannan rayuwa Ubangiji Allah ka saisaita mana. Wannan tsada Allah ka rangwanta mana ita. Allah ka ba mu yadda za mu yi. Allah in su ba su tausaya mana ba, Allah ka tausaya mana. In su sun ƙi tausaya mana, Ubangiji Allah ka tausaya mana. Kuma Allah ka sanya mana tausayin junanmu. Wani da wannan rahin tausayin shi ma zai higar da nasa. Saboda mu haka muke da rahin tausayin hukuma, mu ma mu higar da namu rahin tausayin. Sai ka gallaza yan uwanka saboda wannan ya tahi, kai ma sai ka tada amfanin gona, ka tada kaza, ka tada kaza. To mu ma mu ji tausayin junanmu. To Allah ya sa mana tausaya wa junanmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ubangiji, wannan yanayi Allah in jarabawa ce, Ubangiji Allah ka ba mu ikon cinye jarabawa. Ya Ubangiji, in wannan mutanen ne suke takura mana, Ubangiji Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su, Allah ka sa su mana sassauci. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاة رحمكم الله.